Ce Ruma, taka a hankali. Ruma, taka a hankali. Ruma, taka a hankali. Ruma, taka a hankali. Ta guje uwa, ta guje uba, ta bige da shashanci. Ta fice ruwa, ta shige wuta, ta nakasta kan hanci. Ruma, rayuwa sai da garkuwa, karki dinga fajirci. Ki tuba, rabbana zai yafiya, sai ki daina ha'inci. Duniya kyale kyalen cikin ta babu tasiri. Ruma, tun tsari na tabbata. Ruma, yin haka gare ki shi zai zamo kai hankali. Ruma, taka hankali. Ruma, taka a hankali. Ruma, taka a hankali. Duniya koman ta gaibi ne. Ruma ce, Ruma ce, Ruma, taka a hankali. Ruma, taka a hankali. Ruma, taka a hankali. Ruma, taka a hankali. Ta guje uwa, ta guje uba, ta bige da shashanci. Ta fice ruwa, ta shige wuta, ta nakasta kan hanci. Ruma, rayuwa sai da garkuwa, karki dinga fajirci. Ki tuba, rabbana zai yafiya, sai ki daina ha'inci. Duniya kyale kyalen cikin ta babu tasiri. Ruma, tuba, na tabbata babu mai gori. Rayuwa da duba duniya ya fi kyan tsari. Na tabbata Ruma, yin haka gare ki shi zai zamo kai hankali. Ruma, taka hankali. Ruma, taka a hankali. Ruma, taka a hankali. Duniya koman ta gaibi ne. Ruma ce, Ruma ce, Ruma, taka a hankali.
Alaga saura. Ka ce za a siya sabuwar ƙwarya, sa'annan da farin ƙyalle da kuma fararen takardu, sai turare guda 5 ko?
Ƙwarai da gaske. Amma ɗaya daga cikin turaren ba a samun shi a nan wuraren sai an ta yi baga. Eh, sai kuma abubuwan yanka da kuma mutane biyu da za ku haɗe da kai ku zama ku uku.
Eh, mutane biyu in Allah da ba mu da matsalar su, akwai aminai na wadda insha Allah ba za a samu matsala ba, za su ba da haɗin kai. Insha Allah kuma ina ganin zan haɗa ka da direba ku je can inda kake, ko akwai wasu abubuwa da za ka ɗauka kar ya zama mun fara aiki kuma ya zama da an yi mantuwar wani abu, don ban son a fara aiki a tsaya.
Goben zan so a taho min da karen sigari guda ɗaya.
Sigari? Sigari irin na busa? Lafiya ta me haɗa ka da sigari kuma?
A dai zo da shi dai.
To shi kenan. Yadda kake so haka za a yi. Na gode. Huta gajiya. Me haɗa malami da shan sigari kuma?
Fatima, anya ko ba asiri aka yi daɗi ba? Saboda kin san irin halin waɗannan gardawan kuwa?
To, in ma gardi asiri ya ma wa daɗi, ai can ya matse musu tunda ni ba wani ya ma asiri ba.
To yanzu menene abin yi?
Abin yi kake tambaya? Wai me ka ɗauki so ne?
Kaga abin yi ɗaya, ni kai nake jira, shine kawai abin yi.
Kai, shiga da su.
Sannu zuwa, Daddy.
Sannu zuwa.
Kai tashi. Wai sai ka gaishe ni. To bari in gaya ma, kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan. Fatima, na yi mata miji, kar in sake ganin ka nan.
Daddy!
Shut up! Wannan mota ka ce?
Eh, mota na.
Shiga, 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 shiga. Shiga ita mana.
A'a, Daddy.
Shut up.
Alaikum salam.
To Alhaji, ba ku taba abin sha ba.
Ba komai Alhaji, ai mun dan yi hira kanka karaso ai.
A'a, to ai ba shi ne a gaban mu ba. Ka san ni ina da wutar ciki.
Ka san abin da yake nufi kuwa? A yi fa harkan nan fa.
Barkanku da zuwa.
Yawa, barka ne. Yawa.
Haka maka nan, wannan shine gardi da nake muku bayani. Laminu. Aran ba ne guda ana.
Laminin dai.
A Allah ya tsara. Wa'annan mutum biyu da kace in nemo aminai na guda biyu, to ga su. Wa'annan aminai na ne kuma amintattuna ne, na yarda da su, kuma za mu iya yin harkar sirri tare da su ba tare da an samu matsala ba.
Ni dai sunana Alhaji Ma'azu. Kuma dan uwa ne a gurin Alhaji Iko. Wannan harkar da mun yi ta amma ba a samu nasara ba. Da fatan dai yanzu a samu nasara. Ko ko Alhaji?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallahi na manta. Ai bari hanzarta in sa su.
A'a a'a, zauna. Ba dai sigari ba ne kawai.
Sigari.
Ina da ita.
Haka ne. Ai mutumin nan.
Ga sigari.
Masha.
Alhaji ka gaba.
Akar maka lau. Kuɗi? Alhaji, tare duba da Allah.
Ta an duba dai Alhaji.
Wallahi ƙwarai kuwa.
A yanzu za a yi harka.
Ai yanzu tun da a gaban ku aka yi ku ne shaida, to sai mu fito da kuɗi a yi harkar nan.
Wannan mai sauƙi ne. Amma hanzari ba gudu ba. Wannan za ta ɓadu kuwa?
Ko yanzu ka gwada.
Allah.
Aba, yau sai za mu tsaya muna wahalar da kanmu.
Sai ya samu abin da yake so kenan.
Shi kenan.
Mama dan Allah, mama dan Allah, mama, mama.
Ah, Bunayya, ina za ki je?
Gidanmu za ni.
Ah, me ya faru? Me dalili?
Saboda ba zan ci gaba da zama a gidan nan kana yin abin da kaga dama ba, ba bisa ka'ida ba.
A'a, dan girman Allah ki dakata. Ki je gidanku saboda me? In kika In kika yi haka kin tona min asiri.
To in zauna in maka me?
Za mu yi fa baki bakin kunya, surukai ne ba.
Bakin ka ne, ni ba baki na ba ne.
Amma saurara don Allah, ta yaya za a yi a ce bakin za su zo gidan nan a ce kuma iyali na bata nan?
Kai ka zaɓi haka. Don haka ba zan zauna dinga cin bakin ciki ba.
To don Allah ki yi haƙuri su zo mu karɓe su in su ma sasanta daga baya. Ki yi haƙuri.
Haka aka yi?
Don Allah. Mu je?
Ba komai, mu ce mu je.
Amin amin.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
A kau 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 kau. Yawwa.
Lafiya lau. Ya lafiya?
To Allah ya miki albarka ko?
Amin.
Eh. Wato abin da isa na buƙaci ku zo saboda shi ɗan wajen naku Laminu
To, yanzu.
wato yaro ne nagari.
To madalla.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Sannun ku.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ya lafiya?
Na gaji. Lafiya ƙalau.
Madalla.
Sannu.
Sannu sannu.
Bismillah. Gashi baba. Gashi baba. Sannun ku.
Yawwa.
To alhamdulillah.
Madalla.
Ita wannan yarinya da ta baku abin sha sunanta Fatima.
To.
Ya ce a gare ni. Kuma kasancewar na hango cancanta a tsakaninsu da Laminu ɗan wajenku, na yanke shawarar zan haɗa su aure.
To madalla.
To dalilin da ya sa na ce ku zo kenan.
To madalla madalla.
Insha Allah.
Allah saka alheri.
Amin da Rasulullah.
Allah taimaka mana.
Amin da Rasulullah.
Madalla.
Amin, amin.
Madalla.
A Fatima.
No?
Assalamu alaikum. Allah ya miki albarka.
Amin.
Na so in yi magana da ke tun a can, to kasancewar akwai mutane, shi sa na biyo ki har ɗakin ki. Na gode, na gode da halacci da kika mun. Allah ya miki albarka.
Amin.
Amincewa da kika yi da zaɓi na, Ubangiji Allah ya saka miki da gidan aljanna.
Amin.
Da biki biye wa mahaifiyarki kun ƙaurace min wannan abu ya faranta min. Ya faranta min, na ji daɗi. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Kuma da albarkar Annabi, da albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan komai ya kankama nan da sati 2 za ki ga alherin da zan miki. In Allah ya yarda.
Allah ya
Allah ya miki albarka.
Rayuwa ta mazambata dole sai kin kula kin ji ruma.
Yawwa.
Ruma, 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 ruma ke ruma, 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 ruma.
Ke Fatima, ina za ki shiga gurin nan?
San kai masa abinci.
Ba na hana ki zuwa wannan ɗakin ba? Eh? Na ce ana mun aiki a ɗakin nan, me hana ba na hana ki zuwa ba? Ki koma da abinci ki kai masa ɗakinsa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Akramakallahu, akramakallahu.
Yes. Allah ya tsara.
Akramakallah. Akramakallah.
Barkanku da zuwa.
Barka da ƙoƙari.
Allah ya tsara.
Sannun ku dai.
Yawwa.
Allah ya tsara.
Eh. Za a yi haƙuri nan da sati 2 da yardan Allah waɗannan takardu sun zama kuɗi.
Gashi ko mun ga alamu.
Da kyau.
To da kyau. Masha Allah.
Ai da amini na ya ɗaga na ga sun fara canja launi.
Ga zahiri nan kana gani?
Gashi gashi.
Eh.
To yanzu dai ba haka ba. Abin da nake so da ku, tunda harka ta fara kankama, sai mu fito da wasu al'amura arziki bunƙasa.
Eh.
Ƙasa.
Gaskiya.
Maganan yanka ana nan dai ana kai ku?
La Allah ya gata Allah, ai sai dai abin da ya karu.
Sosai ma kuwa alarama. Yawwa.
Ai ba ma wasa da yanka. Ai ba ma sanya.
Ai sai abin da ya karu.
Sam.
A ci gaba da yin yanka a daure.
Yanzu kuwa.
Eh, a ci gaba dai, a yi haƙuri dai nan da sati 2 ɗin dai.
To Allah ya nuna mana.
To shi kenan. Yanzu kun sa abin da za mu yi?
Akramakallah. A'a.
Mu je falo mu gama tattauna.
To shi ke.
Ci gaba, Allah ya tsara.
Barka da ƙoƙari.
Dadi gani.
Kin fito? Wannan kuɗi 100,000 ne. Ina fatan zai ishe ku sayayya ke da gardi.
Yep.
To gashi. Sai kun dawo.
Mun gode.
Allah ya ba da sa'a.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Na ce kina yin waya da mahaifiyarki kuwa?
Ina yi sosai ma.
Kin tabbata.
Allah.
To shi kenan.
Sai na dawo.
A da lafiya.
Barka da fitowa. Ai tuntuni nake nan nake ta jiran ki.
Allah ya sa.
Tifa titi.
Dadi.
Ya ne? Ah, wai ba ban ga gardi ba.
A. Bai dawo ba?
Ah, da biki gan shi ba? Ina yake?
Kai, Dadi. Wani irin bauɗaɗɗen mutum ne kuka haɗa ni da shi. Mun shiga shago. Na gama da ɗaukan kayan da zan siya. Na je ni wajen biyan kuɗi. Sai ganin sa nayi zai fita. Da na kira shi sai ce mu in jira shi yana zuwa kama ruwa zai yi. Ni wallahi tallahi Daɗi ya ban kunya. A cikin mutane na kai awa ɗaya fa ina zaune ina jiran shi bai dawo ba. Ni a tunanina ma ina zaton gida ya dawo.
Saurare ni, saurare ni. A ina don Allah kuka yi sai nan da har kika baro gardi a can?
A'a, Dadi, nan fa wajen gadon Kwankwasiya wani supermarket a ta gefen wajen muka tsaya muka yi siyayya tare da shi.
Na gane gurin. Bismillah.
A'a, Dadi, ina za ka je?
Dole zan bi shi in biyo bayansa mana.
Ya za ka bi shi sai ka ce wani ƙaramin yaro.
Fatiti, Fatiti kenan. Fati, zaman gardi a gurina yana da matuƙar muhimmanci. Sa'an nan zaman gardi a gidan nan yana zama miliyoyin kuɗi ne. Ba zan yi wasa da gardi ba. Na zuwa. Alga wata mana. Alga wata mana. Alga wata mana. Alga wata mana. Alga wata mana kamun bayani. Me yake faruwa ne? Alga wata mana. Alga wata mana. Alga wata mana. Doctor! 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 Alga wata mana. Alga wata mana. Alga wata mana kamun bayani mana. Wajen ƙarasa kuɗi nan wa zai ƙarasa mana? Alga wata mana.
To. Wallahi kwabo na ba zai ciwo.
Yanzu abin tambayan a nan shine a ina za mu sami ita wannan yarinya Ruma?
Gaskiya an mutu kenan. Wayyo Allah na.
Sha sha sha. Marar hankali. Kika san asarar da kika jawo mana?
Wallahi Allah, na rantse da Allah, wallahi ba ni.
Ke! Kin kashe shi yanzu burinki, hankalinki ya kwanta, burinki ya cika. Abin da nake so da ke yanzu shine ina son ki turo min wannan yaron saurayin naki. Waye sunan shi Sadiq ko? Ce zo gobe da safen nasa.
Alhaji, wannan yaron zai zo kuwa?
Tabbas. Zai zo, ba abin da zai hana shi zuwa gidan nan. Yana zuwa yanzu nan.
Wai, dole sai wannan yaron ne zai mana wannan aikin? Me yasa ba za mu nemo daga waje mu nemo wani mu biya shi ya je mana wannan aikin?
Ina ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ta yaya za mu ɗauki wani bare mu sa shi mana wannan aikin sa'annan kuma ya shiga cikin gari ya dinga yi da mu? Ya tona mana asiri? A'a, ba zai yiwu ba.
Shi wannan yaron wani tabbas kake da shi a kansa da ba zai faɗa ba?
Wannan yaro za ka ce na gaya maka, kuma bari ya shigo ka gani. Na mai da shi tamkar ɗan gidan nan domin yana soyayya da ‘yata, ya zama sarkina. Saboda haka idan ya tona min asiri kansa ya tonawa. Da fatan ka fahimci haka. Sannan abin da nake so da ku shine idan yaron nan ya shigo zan ƙyale ku da shi, saboda da kunya tsakanina da shi a ce mun tattauna wannan business din ni ina nan. Da fatan kun fahimci.
Waye shigo?
Shigo! Sadiq ne nake ji. Ah! Dan halak. Assalamu alaikum. Zuwa zuwa. Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Lafiya lau Sadiq.
Muna lafiya?
Lafiya ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ashe ka samu sako na jiya.
Eh.
Masha Allah. Bala, yawan amsa waya. Duk abin da ya dace a yi sai a yi. Assalamu alaikum. Yawwa.
Haka, zauna.
A da ya ba matsala to da.
Ni na ce ka zauna.
Wato Sadiq, wato dangane da kyakkyawan mu'amalarka tsakaninka da Alhaji kamar yadda ke faɗa mana, ya zama dole mu yaba maka.
Wato, ka san Hausa sun ce abokin kuka ba bai mai mutuwa.
Gaskiya ne.
Abin da ya sa muka jawo ka ka shiga tsakiyarmu a cikin wannan harkar, wannan sagabta mu. Wasu ne suke so su ga sun tona mana asiri, sun tozarta mu, mu da sirikinka. Sai muka ga to idan muka neme ka muka saka a tsakiyar, to insha Allahu za ka warware mana matsalar da take damu.
Wato Sadiq, wata yarinya ce Ruma take nema ta ci mana mutunci ta kuma tozarta mu. Haka ne.
Don Allah, baiwar Allah, nan ina ne?
Sunana Lila. Ni ma kamo ni aka yi. Cewa aka yanzu in taya ki zama. Fara cin wannan kafin mu yi magana.
Ba na buƙatan komai, ba ni dai ruwan in sha.
Rayuwa sai da garkuwa, kar ki dinga fajirci. Ki tuba rabbana zai yafiya, sai ki daina ha'inci. Duniya kyale kyalen cikin ta ba tasiri. Ruma tuba na tabbata
Kama ni. Kuma mene musu suka kama ni?
Ban san su ba, kuma ban san su waye ba, kuma ban san inda aka kawo mu ba.
Ruma ki tallafi baƙonki, ki bani masauki in zauna.
Ni ban da masauki da na duba, amma ƙasar Allah da girma.
Daga nesa nake na sha tafiya Ruma, wahalce nake alamun gajiya na sha fama. Tallafin ki nake so taimaka min da tabarma, kuma za na yi murna in kika kashe kishi na ma. Ki yarda cikin ranki na zauna, ki miƙon ƙaunar ki da yarda.
Ni ba ni da tsammani na zuwan baƙona, kwatsam sai na ganka kuma ban da shiri a gidana. Babu sauran ɗaki wanda zana ba ka ka zauna, ko ina da kana rufe na zub da dukan makullaina. So ba zan sanya ba a raina, rigar haƙuri jikinka ka maida.
Ruma ki tallafi baƙonki, ki bani masauki in zauna.
Ni ban da masauki da na duba, amma ƙasar Allah da girma.
Eh, ko da baki so ni ba zan yi haƙuri, kuma ba zan cire raina ba zan yi jinkiri. Na san halin ki ne tausayi shi ne marmari, duk wanda ya dace da ke zai fahari. Abin da kika yi mini na gode, kin halin ki ko a ina zan yi shaida.
Ni ban da masauki da na duba,
Ki bani masauki in zauna.
Allah na tare da dukan mai haƙuri, sannan mai nema ba a san shi da hanzari. In ka baiwa Allah zaɓi sai ka ƙara ƙoƙari, nasara na a gare shi zai nuna sarari. Na yarda da kai mai soyayya, da kalaman bakin ka na yarda.
Alhaji, ga abin da aka samu.
Abin da nake so da kai.
Eh.
Ka kaddara cewa ba wani abu da ya shiga tsakani.
A haba, ai baka da matsala.
Ma'ana, ba na so mutanen gari su sani.
Eh. No, idan na tona shi ai kamar na tona kaina asiri ne, saboda kaga ko dan Fatima ma ai bai kamata ba ko?
Wato shikenan ba
Baka da matsala. Okay, na gode, sai an jima. Kwana lafiya.
Alhaji, lafiya har yanzu baka yi bacci ba?
Bunayya, amma na hana a shigo min ɗaki ba tare da an kwankwasa ba. Don me ba ki kwankwasa min ƙofa ba?
Gani ne hasken fitila shine na ce bari in zo in gani ko lafiya dai na ga baka yi bacci ba shine.
Kin ga, yi haƙuri. Ki je ɗakin ki, in na gama abin da nake yi zan zo same ki a ɗakin ki. Zan same ki. Haba. Biri ya yi kama da mutum. Ya kamata dama a ce eh. Hello?
Alhaji, ai sai mu fara ko? Ruma, ki kwantar da hankalinki.
Dakata Ruma. Kada ki wahalar da numfashinki, kuma kada ki bata mana lokaci. Ki yi haƙuri, mun ɗauko ki ba tare da kin shirya ba. Mu ma ba da sarranmu muka yi haka ba, dole ce ta jawo mana haka.
Kamar ya ban gane ya zama dole ba, a kama mutum a ce ya zama dole. Kun raba ni da ‘yanci na ku ce kuma ya zama dole.
Ruma, kar ki ɓata mana lokaci. Domin kin san komai akan wannan dattijan. Kamar yadda muka sa aka kawo kinan. To idan kika gaya mana gaskiya za mu sa mai dake. Ko kuwa Alhaji?
Ruma, kwantar da hankalinki. Ina son ki kwantar da hankalinki ki nutsu. Ba na son ki tada hankalinki. Taimakokin muke so mu ke mana, sai ki bar nan wajen kawai.
Yanzu taimako ne da ke goge ‘yanci na da ba za a iya samu ni ba sai an kawo ni.
Roma, na san ki sarai, na san ki kamar yunwan ciki na. Lallami ba za ta sa ki ba mu haɗin kai ba, dole ce ta sa muka kawo ki nan.
Ni fa ban fahimci abin da kuke so ku faɗa ba.
Kin san wannan?
Ban san shi ba.
Wannan ba babanki ba ne?
Ni ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba kuma ban san inda yake ba.
Alhaji, ƙarya fa take. Ya za ta ɓata mana lokaci ne, ta fa sani ba.
Ruma, idan har kina son ki fita daga ɗakin nan, ki sami 'yancin kanki, to ki ba mu haɗin kai. Idan kuma ba za ki ba mu haɗin kai ba, za ki sha zama a nan. Ruma, a ina za mu samu wannan dattijo?
Wallahi ban san shi ba, ni ban taɓa ganin shi ba kuma ni ban san inda yake ba.
Wannan yarinya sai ta sha gude sannan za ta yi bayani.
Shikenan. Tun da kin ce biki san shi ba, ba mu abin da muka iya da ke.
Ya rage nata.
Alhaji,
Za ki sha duka kamar sakwara.
Salamu alaikum.
Alaikum salam bayan Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya lafiya.
Ah, lafiyar kenan ta kawo haka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gajiya. Sannun ku da zuwa. Madalla.
Malam Ajami ko?
Bayan Allah sai dai kware kuwa.
Masha Allah.
Kware kuwa.
Masha Allah. Dama za mu je neman ka ne sai Allah ya haɗa mu da kai akan hanya. Yanzu abin da nake so da kai, kira mana Alhaji Tahir sai ya haɗa mu da wannan hajiya su yi magana shi. Akwai wata hajiya za ku yi magana da ita.
Ya Rasulullah jama'a.
Za ka ji murya koma wace ce.
Salamu alaikum. Eh. Ruma. Eh, ni ne wallahi, no abu ne. Ya ta ce.
Allah.
Wallahi ya ta ce.
Saurare ni da kyau. Ka gane wannan murya da kai magana da ita?
Ya ta ce Ruma.
Yar Ruma. To Allah mun gode ba. Abin da isa muke neman ka shine mun kama 'yar Ruma ta yi mana taurin kan ba za ta kawo mu gurinka ba. Saboda akwai alkawari mai ƙarfi tsakaninku. To wannan dalili ya sa muka ce mu sai mun zo mun neme ka. Akwai wani tsohon almajirinka Gardi, sama da shekara 10 ba ku haɗu ba.
Ƙwarai kuwa.
To yana mana aikin buga kuɗi. Daga ƙarshe dai ya mutu bai ƙarasa buga kuɗin nan ba. Amma ya ce duk duniyar nan babu wanda zai iya sai kai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kana son ka ce mun Gardi ya mutu?
Gardi ya mutu.
Amma Allah ya tsine wa Gardi daidai gwargwado.
A'a,
Allah ya tsine masa daidai gwargwado. Ai na hana shi wannan tsabi'ar.
Malam Ajabi.
Na'am.
Ka saurare mu.
Na saurare ku.
Yanzu za mu tafi tare da kai ka ƙarasa mana aiki, in ko kaki 'yar Karuma tana hannun mu za mu iya hallaka ta. Saboda haka ka sauka mu tafi ko kuma ka rasa 'yar Karuma.
Ya tukuna ban Allah.
Ka ja shi mu tafi.
Ya tukuna ban.
Sashi a mota, sashi a mota. Sashi a mota.
Da makilin sai ka ɗauka sai ka yi.
Kai da alimin bai da daɗi.
Kai ka ji zafi? Ka ji inda baki na ya rirriƙe?
Zai riƙe ko ina.
Wallahi kuwa.
A lokaci ɗaya za ki sa alimin ki sa makilin?
Dakawa aka yi. Da gawayi da makilin ɗayan da alimu aka daka sai aka juya a kwantena. Idan ka gama yin da gawayin da brush ɗinka, in ka dangwala haka da brush ɗinka ka yi sai ka wanke, sai ka ɗauki alimu sai ka yi amfani da shi da alimu.
Mashaji ne. Ina ka kai min ubana? Masu cin kuɗin halakakku. Ka faɗa min inda ka kai min ubana.
Lafiya? Me ya faru? Ka santa ne?
No, ban santa ba.
Baka santa ba? Ka gani? Baka santa ba take cewa ina ka kai mata mahaifinta? Har take ce maka mai shan jini? Ka ga illan neman karuwai ko?
Irin ta gida ko?
Na santa marar lafiya ce. A layin mu take.
Dole ka ce haka. Kuma na san zaka ce haka. Kuma ina so ka san cewa na san kome. Idan baka sanar da ni inda mahaifina yake ba, sai na sanarwa duk al'umma abin da kake ciki.
Kika fasa mun kai. Hello Alhaji. Eh, ga ta nan ma ta zo gurin mu. Amma fa gaskiya sai an zo da 'yan sanda don wallahi ta samu taɓin hankali. Eh.
Sadiq. Sadiq, wani irin abu ne wannan?
Yawwa. Ko wani yarinya?
Officer. Officer. Ga yarinyar nan. Ka sa mata ankwa mu tafi da ita.
Wannan? Okay.
Allah bai ka buga mata an kwa mu tafi mana, jiran mu fake da Allah da.
Ha? Dadi, ina za ku kai ta? Ina za ku kai wannan mahaukaciyar na ji kuna cewa ana jiran ku? Wanda haukanta ko kan kama bai yi ba?
Yawwa yar uwa. Kin yi tambaya kan gaba. Dama na ce ɗazu sai kin san gaskiya. To mahaifina yana gurin wannan wanda kuke tare da shi.
Mahaifina ne fa.
Ni nawa mahaifin yana wajensa, kuma daga dukkan alamu akwai abin da suke aikata da tsofaffin mutane. Duk ba wannan ba ne buri na. Buri na ki gane gaskiya.
Officer, wannan kake jira ne? Ya muka da mai gidanka ne cewa in mun zo ka kama ta a kai shi.
Dakata officer. Dadi, daga dukkan alamu baiwa Allah nan ba mahaukaciya bace. Mu ɗauke ta mu tafi da ita gidanmu.
Wani gidan? Da alama ke ce mahaukaciyar. Dan me zan ɗauki bar hankalin kai cikin gida nan aje baki da hankali.
Dadi, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ba ta maganin mahaifinta yana wajenka. Ba ta ce yana wajenka ba. Cewa ta yi mahaifinta yana wajen Sadiq. Saboda haka ba abunka take nema Sadiq, ka fito mata da mahaifinta.
Ke wai dalla kike irin wannan magana ne? Kina gani yayin ta buga min gora na faɗa wajen nan, ya zaki kalle ki ce wani ba mahaukaci ba? Ni na taɓa ganin tamban da yau ne, kakkire na ma hankali man da Allah. Ya haka ne?
Officer, da Allah ka mata mu tafi.
Ba inda za ta je Dadi, zo mu tafi.
Ba inda za, officer, ka bata.
Ina zuwa. Tsaya. Abinda za a yi. Duk ku kwantar da hankalinku. Ga dukkan alamu kai mahaifin wannan yarinyar ne. Saboda haka ni abin da nake so a nan, mu yi ƙoƙari mu tarkata mu je police station a tsanake a kashe wannan magana.
Officer, mu ba za mu je police station ba.
Kada ki damu. Yanzu nan za a yi komai a gama, duk na fuskanci inda magana take.
Yalla bai kawai ka tattara kawai ku shiga mota ku tafi, ni gaskiya ba zan ban mota ta a wajen nan ba.
Kana nufin da jinin mahaifina ka canja mota?
Da kuɗi na dai, wani da jinin mahaifinki.
Da jinin mahaifina ka canja mota?
My daughter.
Haba Alhaji Iko. Ya tun da suka muke ta jira da tuni abu ya zama kuɗi.
Jimana,
Alhaji.
Na gaya miki ga babana na.
Under arrest.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Me kuma ka Alhaji Iko, me ke faruwa ne?
Yanzu ku tarkata ga baki ɗaya kan wani ya ce wani abu.
Ba mai cewa.
Ku zo mu tafi police station. Ku shiga mota.
Maganan mu a ciki.
Duka.
Daga farko kawai, daga farkon magana. Kuma inda ke farko sai an zo yin magana ta kusa ki juya ka. Action.
Fara daga nan zan fara zuwa. Time is set and rolling and action.
Malam Ajami ko?
Bayan Allah tsaye ne kware kuwa.
Masha Allah.
Action.
Kar kai nisa sosai.
Allah ba su isa ba.
Za ka faɗi, ka faɗi a bayan lens.
Ai bana ciki ko?
Eh, ni za su ɗauka
Ina ciki ban na faɗo. To sa.
Action.
Idan ka da aka daka alumin ya.
Speed on camera. Kin riga kin buga.
Kin buga.
Kin buga.
Action.
Mashajini, ina ka kai min ubana?
Mu je ga mashi in ya zo gurin.
Wannan ɗan nishin ne yanzu.
Ka yi ƙoƙari yawa kai kanka baya sosai in ga kanka yawa. Wannan ya blocking ɗinka wancan ba.
Ba da masauki. In zauna.
Action.
Abba, yanzu shi kenan ya mutu kenan. Wayo Allah na.
Za ta yi sau biyu kawai kake zai shigo. And action! And action! Action!
Ki kwantar da hankalinki Fatima, ki daina koke-koke nan, ni ma ɗaga min hankali. Ki bar shi zai zo ya samu duk wacce za mu yi a gidan nan sai dai ni.
Amma wallahi Allah ba na san shi, wallahi mama ba na san shi, wallahi akan na aure mutumin nan wallahi wanda na kashe kaina.